Amma shari'a sai ta yi aiki, ta ce ai ga gidansu nan, ga iyayensa nan. Ko ba haka aka yi ba? Yan makarantar suna ce wai kai annabi da kake ci abota Allah tun bakan haifi iyayenka muke bauta. Sai Allah ce a'a Jibril je ka da wannan ayar, tun ba goshin da za a faɗi gaba na ike bauta mu. In ka je ka ce kul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ba Allah ne faɗa ba? Ai ya san da iyayen, ya ce ka ce da su idan da ina da ɗa ka san shi ya Rasulullah, kai ka fara bauta mun tun ba goshi ba kugu, ban sa notunan ba, notunan kugun da notunan gwiwa, ka san duk notunan Allah ya sa mana ya eh Allah notuna ya sa shi sa da wannan kiris din ya sanyi sai ga komai ya fara ja da baya. Shi sa to ƴan uwa ina kiran mu da mu haɗa kai, duk inda ka ga musulmi ka ɗauka musulmi al-muslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, duk inda ka ga ka ɗauka uwa ku ɗaya ban kuɗa. Wanda za ka nuna ka ce ba musulmi ba ne, wanda ka ga ya raina ƙadarin Annabi Muhammad. A ko sallah kai ka bi shi, in ka bi sallah ka bace ba. In dai wannan mutum ne ba, to ba ga wancan ba karewa sahabin annabi ne, amma aka ce masa sallarsa bace ba. Wa iza ja'aka almunafiquna an karanta ta ma ba gashi ba. Ai abu ne guda ɗaya a kansa ta sauka. Dole ai malamai ne, duk wanda ka tambaya je in dubo iza ja'aka almunafiquna ko iza ja'aka cire wawu da ya dan fara sai ga an sa Abdullahi ibn Ubay, shi da shugaban munafikai, kuma dan Madina ne, ɗansa na cikinsa masoyin manzon Allah. Wallahi akwai sa da ya je kwanan Madina ya rabe takobi haka, sai ga annabi ah me kake ana? Yace wallahi rasulullah babana ba baya son ka, ba na so Allah ya tsine ma albarka a Qur'ani, ba na so kuma Allah ya ce a kamo shi a kashe shi, shi sa na laɓe ni zan kashe ubana da kaina. Na ji matafiya malam, shi uban zai kashe saboda uban baya son annabi. Me yasa baya so na ina zuwa sallah? Ya rasulullah kullum hudubarsa da mu mu rabu da kai, me za ka yi mana? Allah ne ya kirkire mu ba shi ba, mu rabu da shi kawai. Annabi ce gaskiya ne, gaskiya ne, to ka yi haƙuri, la ilaha illallah ta tsare shi, kar ka taba shi, ka ƙyale shi. Ran da ya sakaci a cikin sahabbai suka ci magana ta kare, ba kai za ka yi aikin ba. Amma da ya rasu saboda karamci irin na Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ɗansa izo da munna, ya Rasulallah, ya Rasul, assalatu wassalamu alaika. Yace ya kai ce baba ya rasu, wallahi na huta. Babansa ba ka taba gani an yi farin ciki da mutuwar uba? In ba rauda ije annabi haka ya mutu ba sai munna, amma yana shimfiɗa sai mutu, ai zan ji ɓacin rai a zuciyata. Amma shi wallahi munna izo gun annabi, sai annabi ce to ya za a yanzu? Yace Abubakar da Allah ku yi haƙuri, Umar ku yi haƙuri, Usman, Aliyu, Sa'adu a ƙaramar ajalani da Allah ku yi haƙuri, Abdurrahman duk i ba su haƙuri. Sai ce i shiga ɗaki, sai ɗauko rigarsa shi annabi, sai ce a je a sa maki ta ko Allah zai ma afuwa. Ka ji fa Annabi Muhammadu, akwai mai haƙurin annabi? Kaga shi rigarsa iba ce a je a ɗan naɗe shi ko Allah zai kalli riga ta yi ma afuwa. Ka san ta riga annabi in ka ɗauki wato babun sa kayan manzon Allah na Buhari, wallahi da yawa fati rigarsa, rigar da ake sawa ita ake zuwa gun Aisha a ce Aisha wallahi mace ce tana naƙuda ɗan ya ki fadowa, ya za a yi? Sai ta ɗauko rigar annabi a karɓi tunas daga ƙasan farjin rigar nan, ta ce a matse a matse, a jiya ba ta sha, tana sha sai dai inya inya inya. Rigar Annabi Muhammadu alaihi gafarta malam. To yaya kuma mai rigar? Yaya girman bai isa ba? To wajibi ne yan uwa mu riƙe annabi inda aka riƙe shi ɗin nan. Dama yanzu yayin ƙaunar annabi ake. Yanzu duk wanda izo nan ya kalli nan ya san nan da al'umma annabi ne, kuma duk yan aljanna ne, ba a raba ɗaya biyu dama, ba wani mako kwanto a zuciya. Wallahi ba za ka so annabi ka shiga wuta, sai dai in san naka irin wancan ne. Ni mamaki ma nake yanzu fa Allah ya faɗi wannan kalmar, ka tattara komai a rayuwarka ka mai da shi ba, ka ɗau Annabi Muhammadu ka sa shi a gaba, ka ga inda za ku yi da Allah. Alƙiyama ba tana tashi ba, in an tashi ran alƙiyama wa'annan shehunan da ake ganin su ba daidai ba, kana zagin su, kana ganin su kaza kaza ne, su ne a gaban Annabi Muhammadu ran alƙiyama. In za ka canja tunani, ka canja tunani, ya wanda zai riƙe Allah ya riƙe Annabi Muhammadu ka ce ba wani ba ne, ba zai yi ba. Su ne a gaba a gaba a fadarwa, a fadar manzon Allah. Shi ko manzon Allah ranar fa kurma ce, kaga yau mata gaburi Yawmal haqati, yawmal qari'ati, yawmal zilzalati, yawmal waqi'ati, sunanta 365 a cikin Alkur'ani. Duk ba su da kyau. Ka duba girman annabawa fa, wallahi a ranar sai dai ya rabbi la asalu illa nafsi, Allah ni ba kai na kawai ku fitar da ni. Ga al'ummar tasa ba, baya so ma shi ga al'ummar tasa, baya so ya ga matansa, ƴaƴansa, baya so. Me yake so? Escape kawai akan kansa, ya samu ya tsallake ya gudu ya bar kowa. Ya san ranar ta bala'i ce, ta musifa ce, ta tashin hankali ce. Amma shi Annabi Muhammadu a wannan ranar, in ba duk annaba na ai muna ji malamai suna faɗa, a je gun Annabi Ibrahim ya ce ni na ce ba ni ba ne, babban ne wai a wajen gunki. In je wajen Annabi Musa ya ce aka shi kibdiyu, a je gun Annabi Isa ya ce ni da ake bauta mu. Duk sai a tattara a ce kai, ranan nan fa gun Annabi Muhammadu za a je. Idan ba gun manzon Allah aka je ba za a samu matsala. Sai a tattara komai, duk wata tuta sai a kwantar da ita ƙasa, a ɗauki ruwa ulhamdi a miƙar da ita da tutar Annabi Muhammadu, tana kaɗa falo falo, sai a tunkari Annabi. Annaba nan 313 su ne a gaba, annaba 124,000 suna gunsu a baya, sannan ga al'umma Annabi, sannan al'ummatai a baya. Duk wata tuta Allah ya durƙusar da ita ƙasa, sai a tunkari manzon Allah. Yana tsaye haka da alkyabba a jikinsa, ya sa rawani kore, yana ƙyalli, yana sheƙi, hasken jikin Annabi da fuskar ya disashe komai na wajen. In an hango haske daga can sai a ce kyalli wa ce, ai Annabi Muhammadu ne. Ranar baka ce, shi kadai ke yake da haske a ranar. Haka ba za a tinkare shi. Annabi Ibrahim zai ce ya Rasulullahi, mu annaba ne amma yaranka. Kuma Annabi Ibrahim baban Annabi ne ba, baban manzon Allah ne, amma ce mu annaba ne yaranka ne, amma yau mun sallama, mun yi tasalimi. Annabi Musa zance yake da Allah, ya ce ya Rasulullahi, yau fa mu yaranka ne duk gaba ɗaya. Ce me kuke so? A ce ceto. Ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha. Dan ba za ka ji daɗi ba. Annabi ce wannan ranar tawa ce yau, dama ai tawa ce. Ba a mu'jiza a ran alkiyama. Manzon Allah zai ya ɗau hannunsa na dama ya buga abu kaf kaf, sai ruwan shar shar shar, sai alwala da ruwan da ya fito daga jikinsa. Can gun bai gudan gun ba, a nan Allah ya tajalli nan faɗin wannan ba zai ma wannan ba. A nan Allahu ya bayyana, ba wanda ya sai zo gun, ko mala'ika ko annabi. Allah ya hau kan sunansa almuntaqimu, mai ramuwar gayya. Sai Annabi tinkari Allahu, mala'iku sun yi sai to wannan rana in ba shi ba zai wa za shan babu. Yana zuwa sai faɗi ya sujjada, sai Allah ce ya Ahmad, irfara saka san tuda, dago da kanka, na rantse da zati na bar da kai, duk wanda zo na sai na narkar da shi. Taso, me kake so in baka? Ce ya rabbi, so nake al'umma an jigata, me kake so a yi? Ce ina so a yi sabi kuma a bani ceto. Chatin a duniya ne ma alƙawarin ceto. Ka je ka ceci mutum 70,000 so 70,000 wanda ya kamata in ƙona su kamar da su aljanna, ba hisabi ba tone tone. Da Allah mu al'umma Annabi ba za mu ji daɗi ba? Yanzu idan mun yi wannan taron mun ce dan Annabi muka yi da laifi, ba ni'imar da Allah ya mana bace wa amma bi ni'imatu rabbika. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma wala in shakartum la azidannakum. Ba za mu gode ba? To abin da Allah ya mana mu sai godiya kawai. Kullum godewa Allah miki. Abin da Allah ya mana mun gama. Allah subhanahu wataala ya kaddara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Kuma duk wanda ya ƙari ya dace. Mu ayyukanmu wasu iri ne, ba su da kyau, ba su da kyau ayyukanmu. Amma wallahi wannan annabin shi kaɗai ne kai da ya je gun Allah fa suka yi haka da Allah, interview suka yi da Allah. Kai ka taɓa ganin wani ya je gun Allah ko ka taɓa ganin sa? To amma shi da Annabi ya tashi sai da ya kura duk wani hijabi na sama fa. Ka duba tun daga nan aka kai Sidratul Muntaha, Jibril ma da ya je sun tsayawa yayi, yana bin Annabi cakas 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 cakas. Sai Annabi ya ji an tsaya, sai ce ya bibi, ya halili, ya Jibrilu, ya na ji ka tsaya? Yace wallahi Rasulullahi, ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum. Babu daga wani mala'ika cikin mu sai akwai bigiran da aka yi masa sananne. Law tajawaza maqamahu la taraka bin nuri. Wallahi ya Rasulullahi, da zan zo nan inda kake sai na ƙone da hasken mala'ikun da suke gun. Mai Annabi Muhammad ya ce da Jibrilu? Annabi sai haka isun da kansa ya dago, Ice Jibrilu, ceto hijaban ka zo nan gabana, ni na baka umarni, kuma ka san Qur'ani ya ce wadi'ullaha, haka Qur'ani ce. Jibrilu tuno, to ni na kai ayan nan fa, Allah ya ce abisha ba annabi, Allah ya ce kar in zo nan, annabi ya ce in zo nan, ya zan yi ni Jibrilu? Sai ga to gaskiya ba sai ya bi annabi. Ike to ita wai na tafiya, mala'ikun da suke kona mala'iku suka zaro gwalagwalan mashi. Jibrilu, kar ka zo nan, zaka ƙone, zaka narke. Ice annabi Muhammad gashi nan ya ce yanzu ya keto hijaban ya zo gaban annabi, ya Rasulullahi gani. Ya haka iga mashiyan da suke narkar da mala'iku a kansa, amma sun kasa tasiri, ga shi ga rahama annabi Muhammad. Sai Jibrilu me ya ce? Sai ce ya Rasulullah, ashe nan gun haka yake? Ai ban san haka yake, bai taba zuwa nan ba. Shi ne ake cewa annabi ya ƙara wa Jibrilu madadi samun daraja. Da Allah ba mu dace ba? Yau gashi mu ɗin nan Allah ya mana baiwa da bai bai kuwa ba al'ummar annabi. Shi yasa ƴan uwa, lokacin sallah ya hararo, idan lokacin sallah akan tsaya a nan, ni ma zan dakata. Inda nake so in je ba zai in je shi ba, amma zan tsaya a nan. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ka sada shi da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka kaddara mana ganin annabi Muhammad. Allah, duk wanda ya zo nan Allah ka sa a ba mu littafin ba a hannunmu na dama, mu shiga aljanna ba cuku-cuku, ba tone-tone, ba bincike. Don an bincika ai da matsala, muna da matsala an bincika, mu ci alfarma ta manzon Allah. To a gurguje an ce da ni wa ko ta tambaya wace ce ta me dan faɗi ne ya faɗe ta kawai.
Da Allah yanayin lokaci, tambayoyin da yawa, amma don Allah saboda yanayin lokaci.
Eh, yi kawai.
Za a tambaya ɗaya. Malam, wannan ya ce malam Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji ƙanya.
Amin.
Yanzu ka ce a wanda Allah ya ji ƙanya. Ya ce akwai bambanci tsakanin ɗan ɗariƙa da ɗan fara.
To, bambancin guda ɗaya ne tak. Sha Tijjani Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar. Wato, ina da tarihin Sha Tijjani awa 6. Tarihinsa awa 6. Tun kafuwan Morocco Fas har izuwa iyayensa har izuwa kan Annabi Muhammad. Ba alfahari ba, ina tarihin ɗaya bayan ɗaya, komai na yi shi ƙwarai da gaske, ba ma a sake shi ba, da an sake shi ga Abba Yusuf ne zan sake shi. Ina tarihin Shehu Ibrahim Nyass awa 6. Ina da tarihin maɓarnata awa 6. Shida uku nawa kenan? 18. To Shehu Ahmad Tijjani ba alfahari ba, na san shi fiye da tunanin kwakwalwarka. Wallahi yanda zan gaya ma shi a nan, in baka ɗariƙan ma sai ka shiga. Sai ka ji wasu magoya baya ne na daban da ban san ma waye Shehu Tijjani ba, suke shiga ɗariƙar dan su yi mata illa, kuma ba zai ba, ta riga ta kafa, annabi ne ya kafa ta. Annabi zai kafa ba a tura shi ba zai turu ba. Shehu Ibrahim Nyass bin Abdullahi da ya je mahaifinsa shi ya ba shi ɗariƙa, ya ɗaga ta haka, ɗariƙa 331 Shehu Ibrahim ya ɗaga haka. Sai ga duk a ciki ba wacce za a yi wusuli, ba wacce za a yi fana'i, ba baƙa'i a cikinta. Sai ga wannan ta Tijjaniya ta la ilaha illallah, wannan ita ce kawai ɗariƙar da za a yi. Sai ya shige ta. To a nan bambancin da yake faruwa guda ɗaya shine, bambancin da yake faruwa a nan guda ɗaya shine, a 'yan Tijjaniya, musamman 'yan faira, fairan nan mecece ne faira ne? Abu bakwai ne, ƙirga mun da Allah. Faira: tsoron Allah, sanin girman Allah, ƙauna Allah, sanin girman ƙadarin Annabi Muhammadu, sanin daraja Annabi Muhammadu, sanin sirrin salatin Annabi Muhammadu, sanin waye Annabi Muhammadu. Ita ce baiwa guda bakwai da Shehu Ibrahim ya faɗa. Ba gama ba, waye ba wannan? To amma wasu da suka shigo sai suke wasu maganganu, wannan maganar sai ta sa da an ce kai dan faira ne sai ga wani dan kafiri kafiri ne.
Ba haka ba ne? Haka ne. Wannan abun da za a kallata saboda dan faira wani zai fito ce shi Allah ne. Waye kai? Waye kai? Yiwa kai? Ƙarya kake yi. Ba wani usulu da fana'i da zai ce kai Allah ne a yadda ƙarya kake yi. Babu shi. Shehu Ibrahim bai gaya mana haka ba. Ni ɗin nan ka gani ne usulu ne fana'i. Ni da kake gani na ɗin nan. Amma ban san wacce hanyar da ake bi waya ce wai na shiga na fito wai na zama alifin tafari da haka kai alifin tafari da wasa ne. To yana da kyau ƴan uwa musulmi mu kiyaye harshen mu don Allah. Wallahi duk wanda zai wannan lafazin zai mutu ba shi da imani. Wanda zai wannan lafazin zai mutu kafiri. Shehu Ibrahim abin da ya ce akwai abu guda bakwai sai an sanar da kai su za a baka tarbiyya, tarbiyatul azkar. Abu bakwai ba an ƙirga masu abu guda bakwai. Na farko ruhi, ce ne mun ɗaya, jasadu, kalbu, alfu'ad, nafsu, hilya. Ka san hilya? To ka ji ko? Kuma nan ta daura akwai dan faira ɗin. Hilya ba ta dabara ba. Hilya wata aba ce da ake ce mata kurwa, in kai bacci sai ta fita ta gano ma mafarki mai kyau da mara kyau, kai sai ta nuna ma masoyinka ma mikiyinka ne. Ba a yin mafarki? To ita ce wannan. Sannan abu na ƙarshe shi ake kira tarbiyyatul rabbi fi qalbi abdihi, renon zuciyar bawa isan Allahnsa a zuciyarsa waye Allahu. To wallahi wannan hanyoyin ba a samun su sai ka ba abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Amma yaro bai san komai ba, ba abu a bashi mu'awwali, tafi ɗaki, shaidan ya je ya mai imtihani, ya fito a guje ya rinka maganganun da ya kamata a kashe shi, maganganu na kafirci wanda mu ba haka ne manufar mu ba. Shehu Ibrahim abin da ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu abadan biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa. Da ya tashi sai ce annaba 124,000 suna ina? An tona ƙasa an sa su. Annaba 313 sun wafati. Annabi Muhammadu wallahi sabai bai taɓa zaton za a tona ƙasa a sa shi ba saboda girman sa a gun Allah. Wanda da zai wafati Allah ma sai ce ni zan sauko in ma sallah da kaina. Shi Allah da za a yi sallah shi zai zo ya sallas. Akwai girman da ya fi wannan? Yau an tona ƙasa an sa annabi, in kana neman tabarauda sai dai irin wannan manzo Allah faɗa hadisin da Ibn Majah ya rawaito, an yi taro ana faɗar annabi a tsarki, annabi Muhammadu yana gun. Yanzu ba raba ɗaya ina nan wajen annabi Muhammadu. Kuma har yanzu in kai sallah ana gafarta malam a ɗakin ka ce assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, hadisin Turmusi, Allah zai ce da annabi tashi kalli wannan waye. Annabi sai aka ce a ai wannan uba na yaya a da kaya ne. To ai ba zan ce kai ba, ni zan ce. To yayi ma sallama juyan masa annabi to wallahi duk wanda ya annabi salati sai Allah ya tashe shi ya nuna ka ya juyan ma da wannan sallama. Manzon Allah kaga. Amma yau annabi yau fati, Shehu Ahmad Tijjani ka je Morocco Fas zaka tadda kabarinsa. Shehu Ibrahim ka je Senegal Laibatu Inya zaka tadda kabarinsa. Duk wayannan fa sun yi fati suna da iyaye. Da na faɗi sifa Allahu da Allah ba an tambaye ku wace ce baba Allah? Ba shi da uwa? Allah ba kuma ka faɗa daga bakin ku. Waye baban Allah? Ba shi da uba? Matarsa ba? Ɗansa ba? A wace makabarta aka binne shi? Kaji in kun ga kun ce da kanku kun ce lam yalidi wa lam yakul lahu. To duk mai imani haka yake ɗauka Allah. In kai makishiya ba kai ba shi ba shi ba kai. In ka sace ka ce ga wani Allah bayan Allahu, to wallahi wallahi Allah ba zai gafarta maka ba. Shi sa ka kiyaye, ka tsarkake zuciyarka. Shehu Ibrahim ba wannan hanyar ba, ba shi da motsi guda ɗaya Shehu Ibrahim sai motsin Annabi Muhammad. Dare, safiya, rana, yamma Annabi.
Kuma ya ɗauki tallan ƙaunar annabi kasa duniya ta karɓa. Yanzu ba taɓa samun wani malami a duniya mai almajirai na Shehu Ibrahim ba, ko akwai shi? Akwai mai almajirai irin nasa? Akwai mai malamai a duniya irin nasa? Babu. To wannan kawai ya ishe mu. Kuma wallahi ba zan kafara ba. Yanzu ka ɗauki carbi ka je nan titin ka tsaya, ƙarya kake, mota 100 ta wuce sai ka ga hoton Shehu Ibrahim a jiki. In mashin ne sai ka gani a jiki. In gidajen unguwarku ne kewaya sai an gani a jiki. Bai taɓa cewa Allah biyu ba ne, Allah ɗaya ne. Ka je ka ɗauki Hayatu Shehu ka duniya, je ka kasuwa ka siyo Hayatu Shehu, tana nan da shi kansa. Ya ce Naziru, ya ce haka Naziru ɗansa ne. Naziru ka ba Allah shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Naziru ka riƙe mun Annabi Muhammadu. In kai wannan ka gama abun Allah. To kai in ka zo ana gafarta malam, ka zo kana shirme kana cewa kai kaza kai kaza ne, sabga ɗaya za a yi mata kora ka. To yaya? To shi sa ƴan uwa a taƙaice abin da zan faɗa shine duk wanda zai yi kirarin ɗan faida ne shi, to ya sani fa wani mutum ne mai tsarki tatacce mai ƙaunar manzon Allah, shi ne ɗan faira. Wanda zai wancan magana shi wannan wani abu ne ya je can shi ke bata bakinsa. Wannan hanyar da ake bi a kai wannan matsayin bai sai kai ta ba. Shamar Tijani ƙwallon dabino ne da shi 100,000 aka tara masa. In yi ce la ila ila ita ke sai su koma nan an janye 100,000. Kullum la ila illa miliyan 100 yake yi. Ko gani ka ne kana jin tarbiya ka na san ba kai jan ba, yi kake kawai zar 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 zar, ai na san harshen ka ɗaya ne.
Ƙara lafiya.
To shi ko can an canja harshen sa. Kai ba canja naka ba. To shi sa ƴan uwa a nan zan tsaya. Do Allah do annabi yana da kyau mu gyara tafiyar mu. Akwai wanda ba sa son wa'annan waliyan, ba sa son su. Ta kai annabi ma ana yi wani gani gani fa a yanzu a Najeriya. To da Allah ba mu haɗa kai ba mun gyara lafazin mu ya zami. Wajibi ne mu gyara lafazin mu, mu gyara tafiyar mu, mu gyara kuma hanyar shehunan mu. Sun zo sun tace hanya, duk wanda ya tarbiyatul azkar ya zama wali. Wali ake zama ai. Allah ya canja harshenka, ya canja ma hannu, ya canja ma gani, ya canja ma ji, ya canja ma baki, ya canja ma kafa. Amma ka zo kana so ka tafi hanyar waliya kuma ka zama kafiri, me haka? Ka tafi ka dawo da baya, magana ta lalace. Kuma akan auna mutum ai. Yanzu akwai Aliyu bin Hiti. Aliyu bin Hiti waliyin Allah ne. Sai wani haka yake ce, a dan faira, dan faira, dan Shehu, yi riƙe zolen na haka. Ran nan kuram sai Aliyu bin Hiti gangara ta hanya yana tafiya. Sai wannan mai zole sai ibu Aliyu bin Hiti, a shehi shehi shehi, sai shehi ba na kaka, sai ce zo mu tafi. Suka gangara sai ga su a jikin wani wata korama, ga mace tsirara faraƙal nonon ta tsaye. Aliyu bin Hiti ce, a Allah sarki, ka ga wata nonon ta tsaye, zo kai mu je ka ji santsi. Aliyu bin Hiti kama nonon ta ita ba, ya ce ka ji santsi kai ma ta ba, shi ma ita ba. Yace to ba ta ka zo mu tafi. Sai gangara sai ga wani maciji ya kai girman dabino a tsaye tam keke yana fasa kai yana haka. Aliyu bin Hiti ce zo ka ga, ka ga wancan mun ji santsi, wannan kaushi, zo mu je. Sai ce a shehi.
Ƙara lafiya.
Shi bai san wancan karatun ba, wancan ya sani. Aliyu bin Hiti ije ya kama wannan macijin ya yi wasa da shi, isa hannunsa a bakinsa, ya goga jikinsa a jikinsa. Maciji ce da Allah ya haɗa ni ba da wancan mutumin ba. Ya biyo shi a guje, gudu yake yana bin sa, gudu yake yana bin sa har gidansu ya shige. Wallahi ƙarshe ne sai da Ali bin Hiti dawo, aka ce yaron nan ya haukace. Sai ce kawo shi. Ya wanke fuskarsa, ya wanke hannunsa, ya kuskura bakinsa, ya zuba a ruwa, ce a bashi shi hankalinsa zai dawo. Ashe ba dauɗa ya bashi ba, magani ya bashi. To haka fa ake so mai bin la ilaha illallah zama. Ba kana yin ta ba kuma ana zagin ka, da ka zo ko a ce wa'annan mutanen kafirai ne, wa'annan mutanen yan iska ne, wa'annan mutanen bata addini suke. Ba haka muke buƙata ba. Muna so in kana yi ma ai ifsha'i sirri ba a yi. In ma usuli kai, na san Allah ka san Allah, to bai kamata in fito cikin wannan shi bai san ma har ka ban zo rinka yi man magana Allah. Za mu shirya da shi? Ba za mu shirya, bai sani ba shi. Shi abin da ya sani qala Allahu qala Rasul. Allah ya ce annabi ya ce, kakka je wancan tauhidin bai sani ba. Shi sa to ƴan uwa Allah ya saka muku da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatunsa. Zan ba ku wata addu'a saboda wannan maulidin da kuka yi. Dan Allah ya aiko da rafa rafa. Ai wa Allah hidima, ai manzon Allah hidima. Sunan Allah ne guda 10, ka riƙe su, duk buƙatar da kake so a gun Allah ko me Allah zai baka. Kuna ji ko?
Walahul asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya ce ni Allah ina da suna wasu kyawawa, ku zaɓo su, ku roƙe ni da su. Sai muka buga muka fito wannan sunayen guda 10. Ka riƙe wannan sunayen, duk matsalarka in dai Allah ina da magani ka ja zai biya ma bukatarka. In ba za ka iya ba, haɗu kai da matarka ko da 'ya'yanka, ko ka sami amana wani malamin ka ta alaga ta malam da Allah a haɗa a karanta mun wannan sunayen na Allah, amma ai mun bisa amana. Ga sunan zan faɗa guda 10, ina faɗa zan ajiye in sauka. Allah ka sa mu dace. Wanda ya rikodin ya bi, wanda bai rikodin ba. Na farko za a karanta ya ƙaharu alƙaharu, ya jabbaru aljabbaru, ya mutakabbiru almutakabbiru. Ana ji ayi ya razzaku arrazzaku, ya fattahu alfattahu, ya ganiyu alganiyu, ya Wahabu alwahabu, ya hayyu alhayyu, ya qayyimu alqayyimu, ya samadu as-samadu, Allahu samadu. 10 kenan. Ka je ka dukufa 7,777 kwana 10, kullum ɗaya za ka ɗauka karanta. Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah mai mai tarbiyya.
Masha Allah, Allah Allah saka Allah baranta malin na gode, godiya nake. Allah saka. Allah faranta, Allah faranta. Bismillah, bismillah. Wash Allah. To. Kunne akwai sensi ko? Eh, amin amin. To, ofisa, godiya nake. Allah saka mu, Allah faranta. Allah faranta. Na gode. Na gode, masha Allah. Allah ya saka. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. Masha Allah, malam. Madalla, godiya nake. Madalla, malam. Sannu. Masha Allah, na gode. Godiya nake, godiya. To, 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 masha Allah, to malam. Allah saka, Allah saka. To madalla, to ya isa. Masha Allah, to madalla, masha Allah. Masha Allah, lafiya. To bismillah. Masha Allah. Yawa, to yawa, yawa. Yawa. To madalla, to godiya nake. To shikenan. To madalla, masha Allah. To madalla, to masha Allah. Bismillah, to madalla, na gode. Godiya nake. Masha Allah, to madalla. To, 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 hajiya, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Amin, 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 amin. Hannunka, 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 hannu, hannu, hannu. To sani, to na addu'a, Allah ya amin, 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 Allah saka, Allah saka. Insha Allah, Allah saka da Allah ya to malam, to, to bismillah. To, to, malam, na gode, godiya nake malam, malam, Allah saka, Allah saka da Allah faranta, Allah faranta. Yawwa, masha Allah, na gode. To madalla, na gode, na gode. To masha Allah, to godiya nake yi. To madalla, masha Allah, yawwa. To madalla, na gode, na gode, godiya nake, masha Allah, madalla. To madalla, to masha Allah, to madalla, na gode, na gode, madalla, madalla, na gode, na gode, godiya nake, godiya nake. Kyale su, ƙyale su, ƙyale su hannu. Masha Allah. Masha Allah.
Yawwa kai. Chairman, ƙaramin motar nan chairman. Oh. Gyara, gyara.
Yanayi, yanayi, yanayi.
An matsa gefe ku ga Allah, an matsa gefe. Abara. Ai kaga ɗan iyo kula da bayan ka kuma.
Suna kallo na.
Can.
Gafara, gafara. Ina ne gurin?
Ai gafara.
Yawa. Akwai ma hanya ma nan ko? Ok, nan ce ma hanyar. Ok, na za mu yi ne? Ok, nan da, ok, koyo nan, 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 nan. Sai ka buɗa. Sai ka buɗa nan za ka. To, ɗan gyara, gyara. Kai, akwai ice wai.
Yawa, kai ku dan gyara mai nan. Eh, go, go, go.
Wallahi bari in yi haka, bari in yi haka ƙwara. Kai, tutar ka kaji, ya haƙuri, tutar ka kar ta kare. Wurin naku ya yi nisa. Kajin nan, ɗan kora su wayo.
Kai gafara.
Ina
Sai da yaran nan dai. Koma.
Ina ne gurin?
Kai, ɗauke ku nan. Ja ta baya mu je.
Ashe akwai nisa. Akwai nisa.
Ai za ka ce ɗago ta sosai a
Eh, wallahi. An ɗauka gurin kusa ne ma. She gurin. Bari in ga in yi haka.
Kai. To fa. An gyara mu ga. Ta. Haka zan sa shi. Ba. Haka wannan gurin nasu da nisa fa. Na da nisa. Ta kuka take. Yarinyar ta.
Wai ko ba ta tafi ba ne? Ba ta ruwa? Ko za ta ne?
Wannan gurin nasu yayi nisa fa. Ina za mu je ne haka? Kunne na. Sa ce waye wani? Itaka. Wai ina ne fa? Ai gurin. Wallahi na je tafiya muke ta ƙi ta ƙare. Daga nan ba hanya ko? Dole sai ta nan ko kuma za a ko? Ok, babu wata haka da.
Eh, ne ne ne.
Sama! Wanda wai daga can kawai a ce yanka za mu kawai. Kawai na gaji. Minti 11.
Kai gafara.
Idan dai daga nan ma ƙara tafiya ce. Ina ne? Ina ne? Ina zai?
A to kwana kwana ya
Eh, sai ya yanka ta ba.
A higo da ita ma.
Sai za ta shigo? Nan ne fa. Dama.
Gafara, gafara.
Hai.
Shigo haka.
Wuce, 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 zan bi. Ah, zai yanka ta. Hai. Ina ne?
Wani gidan ne? Wani gidan ne?
Stop, stop, stop. Ah. Bara tukuna.
Gafara kai, gafara, gafara.
Gafara, go.
Wani masallaci.
Oh. Oh.
Zo, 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 zo. Wani kobarin da masallacin nan kan kuma mutane.
Ku kafe gunnan. Oh. Gyara. Ai, fata daga nan.
Zo nan, zo nan, zo nan. Zo dai. Tsaya nan, kar kuma mutane su shiga cikin masallaci.
Eh, gyara daga nan. Ya isa. Eh, ku gyara daga nan. Ku gafara daga nan, gafara.
Bismillah.
Allah ƙara lafiya.